Musulmi kallon mace ma fa an hana ka, amma sai mutum ya zo wai shi dan acaɓa ne yana tuka babur, sai ya goya mata uku balagaggu a bayansa. Wallahi sai ka ba da jawabi ranar tashi alkiyama. Ba ka da wani dalili ka ɗauki balagaggun mata. Akwai garin da naje ma naga har a tanki ake ɗora 'yan mata. Mutum ya ɗora mace a gaban tanki balagaggiya, ya zuba baya guda uku, sai ka ce buhun masara ya goyo. Ni dai ban ce garin ku ba, ni ban san me ya faru ba. In kuma kun tsargu kun ce har da ku Dogon Daji ko Dogon Dutse, to kaji wani dan waya ce anan ma ana dan tabawa, to aiki ya same ku. Manzo Allah ya ce al'ainu tazni wa zinaha an-nazar, ido yana zina, zinar ido kallo. Wal yadu tazni wa zinaha al-batsh, hannu yana zina, zinar hannu taba mace. Duk wanda ya taba matar da ba tasa ba ya zina, wa iyazu billahi, Allah ya kiyaye. To ina ga wanda zai sa mace ta kwanta a gadon bayansa ya goye ta da sunan sana'a? Duka sefa nawa za ta baka? Kana tara wa kanka bala'i baka sani ba. Yanzu kai zaka ji daɗi kaga yarka budurwa tana goye a gadon bayan wani? To yar wani ne. Zaka ji daɗi kaga matarka ta asiri ta sirri tana kwance a gadon bayan wani yana taka birki? Matarka, to matar wani ne. Idan su matan ba su da hankali suka zo za su hau, kai baka da hankali? Saboda muna rayuwa ba mu da doka da za ta haramta mana wannan, ba mu da gwamnati da za ta ce kar a yi wannan. Ai muna da gwamnatin Allah, ai Allah yana kallon mu, ai mu musulmi ne, ai muna da doka. Idan wani bature bai zo ya kafa maka doka ba, to Allah ya kafa ma doka. Ai akwai mutuwa, akwai hisabi, akwai kwanciyar kabari, akwai tashin alkiyama, akwai wuta, akwai aljanna. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha. Daka zina lalata al'umma take, kuma da zarar al'umma ta rungumi zina, to garin zai zama bai da nasaba mai kyau. Wancan ya kwanta da wance ya mata ciki, ba a san uban shi ba. Wancan ya kwanta da wance ya mata ciki.